Dabino Islamic Medicine. Dabino, dabino maganin basir, maganin sanyi, maganin shawara, maganin ulcer, maganin typhoid, gashi nan. Wannan shine Alhaji Umar Dabino. Dabino, dabino, gashi nan kuna gani kowa da kowa. Malam Zazu, Alhaji Zazu, Honorable Zazu, ikon Allah ba mai carbi. Kaga duk inda zaka da carbinka. Malam Zazu, sunana D Malam Abbasu, yan kallo nake gaya ma, domin kai ka riga ka san D Malam Abbasu TV, gidan damben Ali Zuma Diya Diya Abuja. Gani ga Zazu Obaleti Kokotuwa. Yau Zazu, gani ga ka Lahadi mai zuwa ko?
A shago.
Ga ka a shagon Dabino ko?
Ga a shagon Dabino.
Magani Traditional medicine. Gani ga Zazu. Zazu, a wannan sati mai zuwa, ranar Lahadin nan mai zuwa, na san kana da dambe. Kana da dambe da dogon dogon Mai Takwasara. Amma dai yanzu kafin 'yan kallo mu shiga cikin maganar ka'in da nayin, ina so in san menene za ka iya gaya ma 'yan kallo na farko.
Assalamu alaikum 'yan kallon kudu da 'yan kallon gurmaɗa da 'yan kallon arewa, muna yi wa kowa fatan alkhairi.
Masha Allah.
Daga manya har yara, kowa muna gaida shi, ba mu ƙyale kowa ba don Allah. Ni dai ne naku mai magana Zazu.
Obaleti Kokotuwa, na gode.
Allah kowa ya huta ya ji daɗin shi.
Gaskiya ne.
Muna to ga mu yau Juma'a fa.
Yau ranar Juma'a, Juma'a ta babbar rana.
Yau muna babbar rana.
Gaskiya ne.
Ubangiji da ya tabbatar mana ya da alkhairin da a cikin Juma'a nan.
Amin dan Nabi Rahmat.
Da daraja Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna mu 'yan kallo, don Allah kowa ya huta, kowa ya ji daɗin shi.
Gaskiya ne hakika. To Zazu, kafin mu zo ɓangaren damben nan da za a yi na wannan Lahadi mai zuwa a gidan Ali Zuma daidai Ali Zuma ɗan Yabo Abuja. Ka daman kun taɓa dambe da dogon dogon Mai Takwasara ne ko kuwa a'a dai wannan karan ne za ta fara haɗawa?
To ya fi wa ɗan bala, to ya fi muna dambe da shi.
Kuna dambe
Ya muna dambe da shi, ya mun kusa ya to dambe da huɗu da shi. To amma kuma gaskiya dai to don cikin damben mu da shi ya ba mu taɓa kisa ba, to duk mun kai dambe sai dai yaran mu ya turmi biyu ne, turmi uku, to da a raba, amma Ubangiji bai taɓa kawo kisa ba. Amma Allah da wannan ya fa ina sa ran to dan manzo Allah fa ina hango ya fa nasara sosai dan a wa'yan an sota. Dan yana ganin ta yadda ka san yanzu.
Masha Allah. Kaman kawai dama tana gida ne a ajiye, kawai ɗauka za a yi a sa.
Yawwa dan malam.
To Ubangiji Allah ya ba da nasara. Ka san ita dambe mutane sukan ce ma dambe yar akuya ce, kuma sannan ba ta da gwani.
Wallahi.
Kowa dai sai dai fatan nasara.
Wallahi.
To tunda dai Allah ya sa kun yi dambe guda huɗu babu kuma kisa gaba ɗaya, sai dai a raba, amma ana jin jiki. To kana ganin damba da shi da kake damba da shi, ya kake jin damban idan ka yi damba da dogon dogon Mai Takwasara? Saboda ka san kowa akwai yanayin yadda in kai damba da shi wani zaka ji daɗi, wani kuma zaka tabbatar da ka ɗebi wahala.
Yawwa.
Yawwa.
To shi ka san to shi dambe, to ka san an ce to dambe to da gara.
Eh, gaskiya.
Shi ba tsayawa yake ba, ka san gara. Ba balle ma irin wa'annan, ka san gara.
Amma ban fahimci menene gara ba.
Yawwa, alhamdulillah.
Yawwa.
Ka gane amfanin wa Shi gara.
Damba da gara, eh.
Ya ka gane wanda shi ya faɗi ya hawo shi ya so shi ya duke ka, to daga ya duke ka dai ruga. Kaga shi ne gara. Amma kawai
Wanda zai tsaya ai guga.
Ka yawwa shi ne. Amma muna fata Ubangiji ya ba mu sa'a ne a wannan wasa da mu yi.
Roki. Gaskiya. To yan kallo kuna ji, ba wai Zazu yana nufin wannan ɗan dambe shi gara ba ne.
Yawwa.
Abin da yake nufi da gara shine ko irin damben da yake shine damben gara.
Dambin da yake Yawwa, to ɗan dambe ɗan kallo ma wallahi Allah ba kowa ne ya fi yake so
Yawwa, yake san irin wannan damba ba. To amma Zazu, baka tunanin cewa ɗan kallo zai iya cewa kamar kusan irin damben ka kenan idan ka buga ka koma ko ka zagaya? Ka san wani duk mai yawan kallo yana nan ya riƙe ma'ana da damben wane da damben wane, ya wane yake dambe. Na san cewa a wannan magana wani zai iya yin magana. Ko kai menene zaka iya ga ma 'yan kallo idan kai buga ɗin nan ka zagaya ka ɗan yi wasu abubuwa, ka gane?
Ai kai dan malam ka so wanda ai kana ganin ina duka.
Na.
Ina ɗan to wanda ai nace o motuwa. Kai dan malam kai baka taɓa kai
A ni na san wannan menene.
Yawwa.
Amma menene, ka san ɗan kallo shi bai san menene wai oɓotuwa ba ka dan yanzu wani ma ina ganin zai iya cewa in fassara mai menene oɓotuwa.
Yawwa.
Ka gane? To
A ni na so ai to daga na soke ka, in dai kai mai ƙarfi ne to dole sai an gama ma da oɓotuwa, ka gane?
Sai an gaya ma da ƙoƙotuwa saboda
To a kan to daga na ɗan soke ka to da ka gane to ya to za ka saka man ƙarfi.
yawa sai ka ɗan ko yawa
Mu kuma ga jikin mu dai ba wai eh dan malam mu kuma ga jikin mu ba wai da a ce irin wa'annan eh yawwa amma to daga mun ɗan soka to kana tasowa to za mu yi wa oɓotuwa, to kana biyo mu to za mu baka Allah yawwa sai a wa oɓa.
ba wai irin ɓarke ke da nan ba ne. Amma idan za a ba ƙotuwa ana biyo ka sai a maka waɓaleti. Gaskiya ne, to shi kenan. Yanzu ka gani na fahimci, ni da dai na san ƙoƙotuwa gaba ɗaya amma ban san ma'anarta ba.
Yau
Ɗan kallo kar ka tambaye ni, don ko ka tambaye ni ga amsar ka nan.
yawwa
Idan mutum ya doki, idan Zazu ya doke ka, idan kuma kai mai ƙarfi ne, dan sai mai ƙarfi ne kai, idan aka buge ka ko kuma ka kawo duka aka maka ƙoƙotuwa aka nuna maka kamar irin an gaza ɗin nan ko an gaji, kaga za ka taho da gudu.
yawwa sai mai ƙarfi mu ba kowa muke jayewa. Yawwa to za ka zo da gudu.
To da ka zo da gudu sai a maka ɓaleci sai.
Yawwa za ka ji ɗan kallon. Wallahi gwai ka sai abu
Eh.
wani to ɗan kallo ne abu ya ga ku ina dambe ya ga muna dambe muna dambe. Tare wai ya ga ɗan bige ne abu ya ga na ɗan rugo da gudu. Wai na cewa a nan ne mana na a nan ne ka so to. Wai a nan ne wai na su wani ce ai ga oboto ne.
Wai haka bai san ƙoƙotuwan kenan ba.
Eh bai san oboto kai.
Amma yana wai a nan ne, a nan ne, a nan ne kamar me ne a nan?
Eh a nan ne. Anan to a nan to ya a nan ne yanzu ya ɗauka.
A nan ta ina? Wato in a nan ne ya zo ya ɗauka.
Yawwa.
Masha Allah, ‘yan dambe, ai ‘yan kallo da ‘yan damben ma gaba ɗaya, ai ba iya ‘yan kallo ke kallon firan mu ba, kowa da kowa, duk wani in dai kai ɗan adam ne ko aljani ne kai in kana kallon firan mu dai to har da kai gaba ɗaya.
Yawwa kowa.
Wannan fira ce ta nishaɗi ta farin ciki, amma dai damba ne muka sa a gidan damben Ali Zuma daidai Abuja. Idan ka zo za ka ga damben Zazu Obaleti.
Oɓotuwa oɓalet ya kuma satin nan fa. To ya ka san komai fa ya kaddara musulmi daga ciya to wancan sati ya to dan bin kuɗi da ya ban yi wa ban da lafiya.
Eh, gaskiya ne, wancan satin baka da lafiya.
Amma wallahi wannan sati ya fa ina da ƙaiƙayin wancan dambin lahadin to da ƙaiƙayin wannan satin kaga ƙaiƙayi biyu ya haɗu.
Ƙaiƙayi biyu ya haɗu.
To kaga wannan satin to dan mutum ɗaya da a sauka mana.
To dogon dogon Mai Takwasara ka shirya don wallahi ƙaiƙayin sati 2 ne a tattare da ƙaiƙayin sati 2 ne Zazu zai sauke maka.
Wallahi. Wallahi.
‘Yan kallo kowa da kowa, babba da yaro, ku yo kwai da kwarkwata ku zo gidan damben Ali Zuma ranar Lahadi mai zuwa da safe da yamma. Tun ranar Asabar ma za a fara muku, kai har yau ranar Juma'a nan ma akwai bakin 'yan dambe da za a zo a yi abubuwa.
Ya yau ma Allah kai ai yau ma ai mu kullum a kai
Akwai guga, akwai jarfa, akwai kowa da kowa.
dan malam mu a yan dai mun game babu to mu burin mu ya da mu ya burin mu ya da mu buga to dan kuɗin su ya ni ka san faɗan malamin duniya wa abin da san to abin da ya fi na tsana ya fa ƴan gaya su ƴan kallo masu kuɗi sun zo. Ya fa ƴan kallo ya da masu ba mu kuɗi wai kuma wai kai abokin dambe na ai kawai to mi za ka tsaya ai kawai ka tsaya da mu an shi kuɗin.
Kawai a tsaya a karɓi kuɗin.
Amma wai ga ɗan dambe wai ga kuɗi fa ga kuɗi fa muna gani fa ga ƴan kallo. Amma ya ga tsaya wallahi.
Amma ya ƙi yadda a karɓa.
To wannan satin muna roƙon Allah ya Ubangiji da ya Ubangiji da ya sa mu ya fa yaron da ya fa ƙaiƙayin nan da ya kama shi ya fa ya shigo cikin ramin.
Kuma shi ɗan kallo in ba yi kuka yi ba, ba lalle ne ya ɗauka ya bayar ba. Ya kama shi ya shigo ramin.
Ayi mana ya fa ya shigo cikin rami ya yi guduma ka san mu masu guduma ne ya goyi wallahi.
Kawai a binne shi. Oɓatuwa, oɓaleti garanti ne.
Kai da malam.
To na ganka a shago da ke da gashi dai yau na baka aron shago na ka zauna.
Wallahi.
Shin wannan maganin ne?
Wallahi ban taɓa shan wannan. Amma dai ba ka taɓa bani abu wani magani ya fa na dabino wanda ka fi wai da wai wannan maganin wai ɗan malam ya kai shi ya yanzu ko.
Akwai shi mana, gashi can ma a bayan ka da yawa.
Kai gaskiya.
Ai suna da yawa, Alhaji Umar Dabino kenan. In dai maganin sanyi kake so da basir da typhoid da ulcer.
Yawwa to yawwa to kaga ni to kaga ni to sai ni yau ai na ai ina gaya ma ina gaya ma na wannan to dole sai ka bani ma na dabino ɗaya.
Gaskiya Allah ko a to normal.
Kai ka to ga dai ban siya ba kyauta ai dole ka wallahi kai
Ai zan baka Zazu, zan baka. Ai tunda ka sha ka ji daɗi dole zan baka ai. Yanzu wannan ma ya kamata idan muka tashi.
wai shi wanga na me ma ɗan malam.
Wannan na typhoid ne. Na typhoid ne. Ai da ka zo nan magana ta ƙare.
To ya nan dai gidan damben Ali Zuma a Abuja mu ɗan malam shi ne mai tallan maganin
Eh, yawwa, kuma mai YouTube ba?
ya na Islamic medicine kuma shi ne fa mai YouTube to dai in kana so ba wai ya in kana so ya yawwa a'a ba mu aka nan biya kuma Ya buga ɗan kallo ka kai ɗan kallo kana jin dai ko Kana jin wani ƙaiƙayi, amma kana jin koya to shi ɗan malam dai in kai mai magana cikin abun nan, To wallahi dai turo ma da shi ya aika haji.
Mai Islamic medicine. Yawwa, in ma talla kake so a maka talla. Dan jin wani ƙaiƙayi. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, na gode, gaskiya ne.
Ɗan malam kai ɗan malam ai mutum ne na.
Wannan garanti ne, gode.
Da Allah kuma ya duk muna ƙara gaida kowa, kuma wanda ya gama mun ɓata mai rai, dan Allah duk muna ƙara ba su.
Na gode.
Ni dai ne naku
Zazu Okotuwa Opaleti.
To dan Allah duk ku huta ku.
Na gode, godiya nake.